Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gabanta, to ta shirya biyan kuɗi kimanin Euro miliyan 150. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Frenkie de Jong. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal za ta tura tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da matsa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Alejandro Balde. A yau ɗan wasa Ayyoub Bouaddi zai je gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasa Mount ya samu rauni. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Julian Alvarez, to ta miƙa tayin Euro miliyan 150, wato ta gabatar da tayin Euro miliyan 150 akan ɗan wasa Julian Alvarez iya ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, banda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, maza maza ku tura tayi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan kuka zabga ma Julian Alvarez kuɗi, zai da ku ya zo Arsenal. Duk da ma yanzu shi ra'ayin shi yana kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, amma idan kuka zabga mishi albashi mai kyau, ina tabbatar muku da cewa zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Dan wasa Julian Alvarez, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labarin ya gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Frenkie de Jong. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan makomar ɗan wasa Frenkie de Jong, kuma ita ne ma Manchester City tana so ta kammala ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong a wannan satin. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tun da kun rabu da ɗan wasa Rodri, ya kamata kuma ku musu halacci ku siyar musu ɗan wasa Frenkie de Jong. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ɗan wasa Frenkie de Jong gaskiya defensive midfielder ne mai mugun kyau. Kawai dai raunin da ya tafi ne ma shine abin da ya tunzura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta je ta siyo ɗan wasa Rodri. Da bai tafi injury ba, ina tabbatar muku da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ma ta fara bi ta ɗan wasa Rodri ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ina mai baku shawara da ku siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan wasan ku, wato ɗan wasa Frenkie de Jong. Ina da yaƙini cewa ɗan wasa Frenkie de Jong ma zai iya yarda domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ɗan wasa Frenkie de Jong, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wanda take taka leda a gasar Saudi Pro League, tana shirye-shiryen miƙa tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda ya kai kuɗi kimanin euro sama da euro miliyan 58 akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli. Shi dai ɗan wasa Gabriel Martinelli ya buɗe ƙofa ma komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Yanzu tattaunawa na ci gaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ba wai ku rabu da ɗan wasa Gabriel Martinelli ba ne, replacement nashi. Ku nemo replacement nashi. Ba zai yiwu ba ne a ce da winger ɗaya za ku na amfani. Dole wannan Yildiz na Juventus nan shine daidai ma Arsenal. Yaron yana da talent, ga yanka ga komai, shine zai zama muku, ya zama muku asali wingan ku. Ga Bukayo Saka a can, ga shi a nan, ga Yildiz, ga Alvarez a sama. Ina tabbatar muku da cewa za ku ɗauka Premier League back to back. Kai, ba iya Premier League ba ma, har da gasar zakaru na nahiyar Turai. Ina tabbatar muku da cewa idan kun yi wannan shawarar da na baku, ina tabbatar muku da cewa treble za ku yi. Za ku dame ƙungiyoyin da suke Ingila ne. Da ba ku da shi ma ya kuka dame, balle kuka haɗa wayannan wasanni. Ina tabbatar ga su Declan Rice a tsakiya. In Arsenal, ku ɗauka shawara na ina. To, wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Alejandro Balde, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da matsa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasan bayan ta, wato ɗan wasa Alejandro Balde. A jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tuntuɓi wakilin ɗan wasa Alejandro Balde a game da makomar shi, yayin da ya ba su amsan cewa har yanzu yana tunani ne akan ko ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ta Manchester United. Haka zalika ma haka kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar, wato Hansi Flick. A yau muke jiran ansa daga ɗan wasa Alejandro Balde. Ɗan wasa Alejandro Balde, ina maka fatan alheri a duk inda kake. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan sabon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, rahoto ya tabbatar da cewa a yau ɗan wasa Ayyoub Bouaddi zai dira a birnin Manchester domin ya zo ya yi gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sannan kuma ya sake rattaba mata hannu har tsawon shekara ta 2032, wato kwantiragi har tsawon shekaru 5 zai yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dan wasa Ayyoub Bouaddi, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Labari mara daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ɗan wasa Mount, ya samu rauni, amma ba a faɗa har tsawon kwanaki nawa zai ɗauka ba, amma an tabbatar da cewa rauni ya ɗan yi tsanani, kuma zuwa anjima za a mishi gwaje-gwaje, za a faɗa kwanakin da ya fito. Idan ya fito zan fito in gaya muku. Wato magana da gaskiya, zan iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta siya asara. Kawai Chelsea ta siyar mata da asara ne. Ku duba 'yan wasan nan, gashi ya iya ball, amma kuma rauni ba zai bar shi ba. To daga ƙarshe dai ina ma ɗan wasa Mount fatan samun sauƙi, ka dawo nan ba da jimawa ba ka ci gaba da taka leda. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.